لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan ka ‘yan uwa masoya Allah da manzo, masoya iyalan gidan manzan Allah, masoya sabon manzan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tattaunawa a cikin wani babban littafi namu na Ahlus Sunna wal Jama'a, littafin Sharhu Sunna na babban malamin mu na sunna, Imamu Ahlus Sunna a zamaninsa, Abu Muhammad Alhassan dan Ali dan Khalaf Albarbahari, wanda babban malamin mu na sunna wato Saleh dan Fauzan dan Abdullahi dan Fauzan, Allah subhanahu ta'ala ya gafata mana gaba ɗaya. Wanda kuma insha Allah ta'ala za mu tashi sabon darasi a cikin wani littafi na Sharhu Sunna, wanda babban malaminmu ya shirya mana, shine babban malami Al-Imam Barbahari. Al-Imam Barbahari yake cewa: i'lamu anna al-islam huwa sunna wa sunnata hiya al-islamu wa la yaqumu ahaduhuma illa bil akhari. Allahu akbar. Wannan magana manyan malamai kenan. Wato maganar manyan malamai suke yi a ilmance, inda ya ce: i'lamu, ku sani, annal islam huwa sunnatu, lalle musulunci shi wani sunna, wa sunnata hiyal islamu, kuma ita sunna ɗin nan ita ce musulunci. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari, ɗayansu ba zai iya tsayuwa ba sai da ɗaya. Ba za ka iya rabe musulunci da sunna ba, ko ka rabe sunna da musulunci ba. Sunnar ita ce musulunci, musulunci shine sunnar. Ya kamata mu ji wannan daga bakin babban malami Salul Fawzan. Ashar ya ce ƙauluhu i'lam, ka sani. Wannan kalmar da ya faɗa ce i'lam, ka sani. Ya ce hadhihi kalimatun lil ihtimami, kalimatun lihtimam, kalma ce wadda ake dan ba da mahimmancin abu, a cewa da ka sani dan hankalinka ya dawo ka saurari abin da ake so a gaya maka. Wa ma'ana i'lam, ma'anar i'lam shine ta'allam, ka sani, ka tsaya ka nemi ilimi akan wannan magana za a faɗi. To wa kaifa ta'lamu, to ta ya za ka sani din annal islam huwa sunna, cewa musulunci innan shine sunna. Idza ta'allamta alimta zalika, ai idan ka nemi ilimi ne to zaka san hakan. Subhanallah. Wato da zaran babu neman ilimi to kai ba za ma ka taba sanin ba ma. In ma aka ce Ahlus sunna sai ka ce kawai shi ke da dan izala. Kai kuma dan izala makiyinka ne ko? Ha, ai idan an ce dan izala ana nufin izalatul bid'a wa iqamati sunna. Ta ya za ka yi sunna kuma ga bid'a? Kai ka taba hada garwa sun wuta da ruwa wuri guda? Ai ba zai yiwu ba. Ka taba hada zafi da sanyi wuri guda? Ka taba hada duhu da haske wuri guda? Ka taba ganin mutum dogo gajere? Ai ba yadda za a yi a ce ga sunna ga bid'a, dole sai an kawar da bid'a sannan a tsayar da sunna. Wannan abin da ke magana kenan fa. Don haka sai ka yi karatu za ka iya bambancewa tsakanin Ainihin biɗa da sunna. Don haka dole kasancewa musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Dole ka kira kanka ahlus sunna. In baka kira kanka ahlus sunna ba, baka ajiye wannan a zuciyarka ba a matsayinka na kai ahlus sunna ne, gaba ɗaya ba magana musulunci ta da kai. Domin as-sunnatu hiya al-islamu, al-islamu huwa sunna. Shikenan. Mallan ya ce fa'alam, ka sani, kalimatun yu'ta biha lil ihtimami, wata kalma ce wadda ake zowa da ita dan ɗai ba da mahimmancin wani ya zo ya saurara. Limaza ya wato lima ba'daha, dan ba da mahimmancin da ka saurari abin da zai zo bayan ta. Kama kala ta'ala, kamar Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illa Allah. Wannan Qur'ani ne. Ka sani cewa babu wani abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafarar zunubinka. Wal mu'mini, ka nemi mu'minai su ma Allah ya gafarta musu zunubin su. Wal mu'minati, da mu'minai mata. Wallahu ya alamu mutaqallabakum, Allah ya san majuyarku, wa masawakun, da makomanku. Mahallu shahidi fa'alam, ka sani. Da Allah ya ce ka sani, me ya zo da shi? Sai ya zo da abin da ya fi komai girma a cikin musulunci. Shine menene? La ilaha illallah. Ashe girman kalma, idan kana magana ka ce fa'alam, to kana ainihin kole attention ɗin mutane ne, kana neman su saurare ka ne. Don haka da kaji an ce fa'alam, to ka ƙara gyara zama, ka dawo da hankalinka. In waya kake yi ka kashe, don ka yi mai, don ka saurari abin da zai biyo baya. Abin da zai biyo baya ya fi gwal daraja. Allahu akbar. Yani i'lam ma'ana la ilaha illallah, ma'ana shine ka san ma'anar la ilaha illallah, ka santa, wa amal bih, kuma ka yi aiki da ita la ilaha illallah din. Gama wata can ba nan dai aka faɗa ba. Allah ya ce i'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Kaga i'lamu da kalmar i'lam lil mufrad da kalmar i'lamu lil jam' duk ɗaya ne, illa dai can ana magana da mutum ɗaya, i'lam, ka sani. Nan kuma i'lamu, ku sani, maza da mata da sarakuna da dogarai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da mallamai da almajirai da limammai da masu da'awa da kowa gaba da i'lamu, shela ce ta gaba ɗaya. Kuma sai aka kalmar i'lamu, ku sani. To abin da ya biyo baya ta mine ne? Annallaha shadidul azabi. Ka gani, duk wani abin zai zo bayan i'lam to akwai abin lura. Lalle Allah mai tsananin iqab, shadidul iqab, mai tsananin azaba ne. Wa anna Allah ghafur al iqab, ma'ana sakamako, sakamakon laihin da mutum yayi sai a yi mashi ramuwa, shine iqab, iqab uquba kenan. To mai tsananin azaba ne. Wa anna Allah ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai aka zo da abubuwa guda biyu bayan i'lamu. Aka zo da bayanin cewa Allah mai tsananin uquba ne ga wanda ya sa'a mashi. Sa'annan kuma ku sani Allah mai tsananin gafara ne mai jin kai ga wanda ya bauta mashi kuma ya kaɗaita shi. Da haka ita kalmar i'lam take da ainihin mahimmancin a zo da ita akan kowane irin bayani. Da haka al-Imam Barbahari da zai fara tattaunawa akan aƙida sai ce i'lamu, ku sani ya ku taron ahlus sunna, ya ku taron masoya Allah da manzo, Ya ku taron masoya iyalan gidan manzan Allah, i'lamu, ku sani, annal islam huwa sunna, lalle musulunci shine sunna, wa anna sunnata, ko kuma wa sunnata hiya islamu, ma taqdiri anna, wa anna sunnata hiya islamu, lalle ainihin sunna ita ce musulunci. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari, ɗayan su ba zai tsayo ba sai ɗaya. Fata'ati kalimatu i'lam, mallan ya ce ita kalmar i'lam tana zuwa, au i'lamu ko kuma i'lamu suna zuwa, lilihtimami lima ba'daha, domin ba da mahimmancin ga sauraren abin da yake biyowa bayan ta. Har fahimtum qauluhu, inda Allah ya ce, inda mallan ya ce al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islamu. To a wannan gabar mala ya ce ya'ani al-islamu huwa tariqatu allati ja'a biha ar-rusul. Inda an ce musulunci shine wannan tafarki wanda manzannin Allah suka zo da shi, alaihimus salatu wassalam, tsira da aminta su tabbata a gare su. To wannan shi ake kira al-islam. Wa kullun rusuli, kuma dukkanin manzanni, ja'u bil islami, sun zo da musulunci. Fa kullu nabiyyin, duk wani annabi, da'a ila Allah, ya yi kira zuwa ga Allah ne. Wa ja'a bi shari'atin min indillahi, kuma ya zo da shari'a daga wurin Allah. Fadhalika huwa al-islamu, to wannan shi ake kira musulunci. Fal islamu, shi dai musulunci, ibadatullahi, bautawa Allah ne, wahdahu, shi kadai, fi kulli waqatin, a cikin kowane lokaci, bima shara'a hu, da abin da ya shar'anta shi. Wa qad shara'a Allahu lil anbiya'i, haƙiƙa Allah ya shar'anta ma, ya shari'anta ma annabawa shara'i'a, shari'o'i, ila ajalin, izuwa wasu lokuta, izuwa wasu ajalai, wasu lokuta da idan shari'a ta kai wannan zamani ta yi expire, ta yi expiring, ta tsaya, ta daina aiki. Ku yi haƙuri, bari in nanata maku magana babban malamin Fauzan. Ya ce wa qad shara'a Allahu lil anbiya'i shara'i'a ila ajalin, hakika Allah ya shar'anta ma annabawa shari'o'i, amma ila ajalin, zuwa wasu lokuta da sun kai ga wannan lokuta shikenan. Summa yansakhuha, sannan sai ya share su. Da sun kai wani lokacin sai su yi expire, sai ya share su. Allahu akbar. Fa idza nusikhat, idan aka share wa'annan shari'o'in, kana al'amalu bin nasikhi, to daga lokacin sai ya zama aiki ya koma ga ita shari'a da ta share waccan. To huwal islamu. To yanzu ita wagga da ta share waccan tsohuwar, to wagga sabuwar ita an musulunci. Yanzu waccan da aka share ba musulunci ba ce. Subhanallah, subhana dhil jabaruti. Ila an nusikhat tilka shara'i'u, har aka kai ga inda aka share dukkan wa'innan shari'o'in gaba ɗaya, bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta hanyar shari'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, kalli abin mamaki. Duk wani annabi da zai zo, to shari'ar da aka bashi, an bashi ne zuwa wani lokaci. A hankali a hankali an samu ita wannan shari'ar expiring date, wato lokacin ƙare aikinta.
To lokacin ƙara aikin na yi, sai a turo wata sabuwar shari'a, sai ta share waccan. Yanzu ita waccan da ita ce musulunci, amma yanzu wannan ta zo ta share waccan, yanzu wagga ita an musulunci, waccan kuma ba musulunci ba ce. Haka aka zo aka dinga kawo shari'o'i, ana sharewa, ana kawowa, ana sharewa, har aka kawo shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta share sauran shari'o'in gaba ɗaya. Yanzu kenan shari'a Annabi Muhammadu ita ce musulunci. Ya Allah ta'ala, Allah maɗauki sarki yana cewa likullin ja'alna likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Likulli ajalin kitab, kowane ajali na wasu annabawa to da akwai littafin da aka ba su, bi ma'ana an rubuta an aji. Ajalin shari'a Annabi Adamu tana da nata time, ya zo ya ƙare, aka shaye da shari'ar wani, aka zo ana sharewa aka kawo shari'ar Annabi Nuhu, ana sharewa aka kawo shari'ar Annabi Ibrahim, ana sharewa aka kawo shari'ar Annabi Musa, ana sharewa aka kawo shari'ar Annabi Isa, ana sharewa aka kawo shari'ar Annabi Muhammadu. Ta share ta kowa, tashi kaɗai ce ta rage, yanzu tashi ce kawai ta kasance musulunci. Yamhullahu ma ya sha'u, Allah yana share abin da ya so na shari'u, wa yuthbitu, ya tabbatar da wasu, domin har yanzu akwai wata shari'ar da Annabi bai share ba, kuma shari'ar Annabi Adamu ce, shine tauhidi, la ilaha illallah, tana nan tun zamanin Annabi Adamu har duniya ta ƙare. Wa indahu ummul kitab, sa'an nan kuma a wurinsa ne babban littafi yake, shine lauhul mahfuz. Sai ya duba, sai ya share wannan, sai ya share wannan, sai ya tabbatar da wannan. Fal islamu, da haka nan musulunci, huwa ma ja'at bihi rusulu, shine abinda manzannin Allah suka zo da shi, mina da'awati wal amali, na da'awa da kuma yin aiki, fi kulli waqatin bi hasbihi, a cikin kowane lokaci da gwargwadonsa. Yawa, shari'a Annabi Musa ta yi lokacin ta kuma ta wuce, shari'a Annabi Isa ta yi lokacin da kuma ta wuce, shari'a Annabi ta zo, ita ba ta da lokacin karewa, sai dai radda rana ta bullo daga yamma ta yi gabas, to daga lokacin shari'a Annabi ita ma ta tsaya, domin lokacin ko ka yi aikin lada ba ta, ko ka tuba ba tuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila an ja'at ba'asatul Muhammadin, shari'un gaba ɗaya ana yi ana sharewa har sai da turowa da takkai da Annabi a matsayin manzo ta zo, fasarar islamu huwa ma ja'a bihi, sai ya zama to yanzu a musulunci din shine abin da shi Annabi ya zo da shi, duna gairihi, banda abin da ainihin wani Annabi ya zo da shi. To ga wata babbar bulala a nan, yan uwa masu saurare masu ya Allah da manzo. Faman baqiya alal adayani sabiqati, duk waɗanda suka wanzu suka tsaya akan addinai da suka gabata, kamar ka ce kai ka kuma akan addinin Annabi Dawuda, ko ka kuma akan addinin Annabi Musa 100%, ko addinin Annabi Isa, duk da baka ba samun 100% domin ba littafan. To duk wanda ya tsaya akan irin wannan addinai da an riga an share su, walam yu'min bi Muhammadin, bai yi imani da Annabi Muhammadu ba, falaysa bi muslimin, to wannan ba musulmi ba ne, wannan ba musulmi ba ne. Haifu, yayin da lam yanqad billahi azza wa jalla, domin bai jayu ga Allah ba, bai miƙa wuya ga Allah ba ga yanzu. Walam yuti hadha rasula, bai yi da'a ga wanga manzon ba, li'anna ma kana alaihi, domin abinda manzon ya kasance a kansa, no, li'anna ma kana alaihi, domin abinda shi wannan mutum ya kasance a kansa na bin shari'o'in da suka aka riga aka shahe, qadintaha wa nusikha, Ya riga ya gama aiki kuma an share shi. Wal baqa'u al mansukhi, wanzuwa da kahuwa da riko na ra'ayin riko, ra'ayin riƙau ko gigigi ga har shari'a da aka share, laisa dinan lillahi, ba addini ba ne na Allah. Innamal amalu bin nasikhi, a'a, aiki to yana nan akan wanda ya shaye, huwa dinu, shine addini. Da haka a yanzu duk mutumin da ya kinkimo Attaura ko Injila wannan da aka kwakwafa ɗin nan, wanda bil haƙiƙa duk wata Injila ko wani Bible da yake a duniya a yanzu ba a rubuta shi ba sai bayan halakar asalin Bible na asali, Injila da Attaura sun halaka, ruwa sun ci su da shekara 300. Sa'an nan aka tara wasu mutane 500 suka zauna suka yi tunane, suka yi tunane, kowa ya zaɓa ya yi lalabe a cikin duhu, suka rubuta Bible da suke na a yanzu. To duk wanda ya ɗauke su ya ce yanzu su ne yake bi, ba musulmi ba ne kuma arni ne. To ko da a ce asalin Injila tana nan ba ta ɓata ba, asalin Attaura da Allah sauka ma Annabi Isa tana nan, asalin Zubura tana nan, ba a suna nan asalin su za ka iya gani wannan su ne, ba a rage, ba a ƙara harafi ba, ba a rage harafi ba. Sai mutum ya ce zai ɗauki sai aiki da su 100%, kada ka fara billahi, ya zama kafiri, domin an share su. Yanzu wani ke aiki? Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad. Kuma duk wani abin da kake so mai kyau wanda yake a cikin Attaura ko Injila, to Allah ya nuna muna ya barbar wasu daga cikin abubuwan da suke masu kyau ne waɗanda Allah ya ga dama na addinin da ya gabata yana nan a cikin addinin Annabi Muhammadu. Shine ma'anar yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ya share abin da ya ga dama, dan haka yanzu babu abin da ya rage sai mai kyan, shine na cikin addinin Annabi Muhammadu. To yawa abin tambaya anan kuma abin mamaki, yanzu idan na tambaye ku na ce, ko ku kuma ku tambaye wasu, da Attaura ta asali da a ce akwai ta, da yanzu babu ta ɗin, da Injila ta asali da a ce akwai ta ɗin, duk da dai ba ta yanzu, da ita da ko mutum yau ya zo ya ƙirƙiro bidi'a da ba ta da wani asali daga Allah, wanda ita waccan Attaura saukaka ce daga Allah, Injila waccan saukaka ce daga Allah, amma an share ta. Aka ce idan da za ka yi riko da ita kai an ne, to me za ka ce ga shi kuma wanda ya ƙirƙiro bidi'a a yanzu shi da kanshi, ko wani malamin sai ƙirƙiro bidi'a shi da kanshi ya bashi yana aiki da ita, ya za ka haɗa su? Yanzu me hukuncin sa kenan? Wancan addini yake bi saukake amma an shayi, amma aka ce arne ne. Shi kuma wanga wani ƙato ne kawai ya zo ya shirya mashi wannan bandan ƙasa ɗin kuma ya bi, to shi me za ka ce mashi, arne kowa? Don haka malamai suka ce bid'a ta fi arnanci haɗari, domin yan arne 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 ne ana iya tuba, amma shi ɗan bid'a bai tuba. Kuma aka ce shaidani Iblisu, to babu abin da ya yi murna mutumin ya zan, wato ya ɓadda mutum sai dai ta hanyar bid'a. Domin shi ɗan bid'a gani yake ya ma ka zama mutumin kirki, yayin da shi arne kansa ya san cewa babu shakka ba daidai yake ba. Kuma da yawa waɗanda suke arna ne sun tuba, amma ɗan bid'a nawa kaga ya tuba? Sai sa a gaske. Da haka yan uwa, idan dai ba mu da dama za mu iya biyan addinin Annabi Musa, mu bi addinin Annabi Isa wanda an riga an shaye hukuncin a matsayin addini, ba za mu iya ba. Min babi aula kada mu kuskura mu kirkiro bid'a mu da kanmu, ko kuma wani ya kirkiro mana, ko da mun ganta a rubuce, kar mu bi, ba addini ba ce. Yadda addinin Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Dawuda an shahe shi, to ita bid'a fitowa da ita ma wani tawaye ne ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda insha Allahu ta'ala a hankali a hankali karatu zai kai mu ga inda za mu yi bayani akan abin da ya shahi bid'a, don mu san menene bid'a, menene ma'anoninta, menene haɗarinta, ya take yi tana kashe al'umman musulmi Kai da a ce yau mutum bid'a ta kama shi, ƙara Ebola ta kama shi. Ƙara Ebola, ƙara ƙanjamau da bid'a. Domin Ebola tana da magani, ƙanjamau ma yana da magani, sai dai in ba a san shi ba. Amma bid'a maganinta yana da bala'in wuya. Saboda ita Ebola iya ƙarshen ta shine ka je lahira. Iya ƙarshen ƙanjamau ka je lahira. To amma ita bid'a tana, in ka mutu da imanin ka dan Ebola ta kama ka ko kanjamau ya kama ka, dama mutuwa guda nawa ake yi? Ai ɗaya ce. Man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu. Wanda bai mutu takobi ba ya mutu ga wani, ya mutu da wani takobi. Ta'addadatil asbabu, dalilan mutuwa suna da yawa, amma mutuwa ɗaya ce tak. Dan haka in Ebola ta kashe ka ko ta zama sanadiyar mutuwa ka ko kanjamau, in ka mutu da tauhidi aljanna zaka. Amma idan ka mutu kana bid'a zaka tashi tuta babu, baka da komai a wurin Allah, domin ka aikata aikin banza, aikin baban giwa. Muna roƙon Allah jalla jalaluhu ya muna magani. Insha Allah ta'ala a nan za mu tsayawa saboda ƙarshen lokaci. Idan Allah ya kai mu wani lokacin kuma za mu tashi daga inda muka tsaya. Za mu tashi qauluhu was sunnatu hiyal islam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.